Ce wazkur akha adin, ka ambaci ɗan uwan Adawa, shine wa? Shine Annabi Hud. Iz anzara qaumahu bil ahqafi, lokacin da ya gargaɗi, yayi wa'azi, yayi jan kunne, yayi tunasarwa ga mutanensa bil ahqaf, a can Ahqaf, wannan birni na wato cikin ƙasar Yaman, dab da birnin Hadramaut, inda nan ne al Ahqaf take, wannan garin yake. Wa qad khalatun nuzuru min qablihi, wa qad khalatun nuzuru min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Gargaɗi ya wato gabata gaba gare shi da baya gare shi. Allah ta'budu illa Allah, ya ce ina muku gargaɗi kada ku bauta wa kowa kowa komai sai Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ina muku tsoron azabar rana mai girma idan kuka yi shirka. Qalu aji'tana lita'afikana an alihatina, yanzu ka zo ka juyar da mu, ka juyar da tunaninmu ga barin gumakanmu. Kamar ce suke cewa wa ma nahanu bitariki alihatina an qaulika wa ma nahanu laka bimu'minin. Can kuma suka je aji'tana lina abudallaha wahdahu wa nazara ma kana ya abudu aba'una fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Can kuma suka ce wala in ata'atum basharan mithlakum innakum idhan lakhasirun. Duk waɗannan irin maganganunsu ne. Fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, ka zo mana da abin da kake mana gargaɗi zai same mu idan ba mu bi ka ba, in ka kasance mai gaskiya. Allahu akbar. Wato maimakon su ce Allah in gaskiya ne ka shiryar da mu mu bi, sai suka ce wai a halakar da su in gaskiya ne. Qala innamal ilmu indallah, ilimin sanin me zai faru gare ku yana wajen Allah. In sha'a azabakum wa in sha'a ghafara lakum wa uballighukum ma ursiltu bihi, ni aiki na in isan muku da saƙon da aka turo ni zuwa gare ku, kuma na yi. Uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin, in isan muku da manzancin da Allah ya turo ni, kuma ni mai nasiha ne a gare ku kuma amintacce ne. Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un walakinni arakum qauman tajhalun. Sai dai ku ina ganin ku mutane da kuke jahiltar Allah. Allah fa ba ya saukar da doka ba ne don ya matsa muku, ba ya saukar da doka ba ne don ya azabta ku ko don ya takura muku ko ya ƙuntata muku ko kuma ya sa ku cikin wahala ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa wa yuridu allazina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan azima yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Allah sauƙi yake so yayi muku. Falamma ra'awhu aridan, da suka hango wannan wato hadari ko wannan guguwa ko wannan iska bakarara ta fuskanto audiyatihim, gidaddajinsu, suka ce haza aridun mumtiruna, wannan wani girgije ne, wani hadari ne, ba su san musifa ba ce, ruwan sama za a yi mana. Sun ɗauka wato duk da sun saba, sun ce a zo musu da abin da aka yi musu alkawari, sun ce wa annabi safaha, inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka minal kazibin. Wa ma duk da haka wai sun hango hadari sai suka ce wai ruwa za a yi musu. Bal huwa masta'ajaltum bihi, abin da kuka nemi gaggauto shi ne, abin da kuka ce a yi muku ne. Rihun fiha azabun alim, iska ce a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. Tudammiru kulla shay'in, komai tana rugurguza shi, bi amri rabbiha, da umarnin Allah. Fa asbahu, suka wayi gari an musu kaca-kaca, an musu raga-raga. La yura illa masakinuhum, ba a ganin komai sai gidajensu, su kan babu su, sun tafi. Kazalika najzil qaumal mujrimina, Allah ce haka muke sakawa mutane miyagu irin waɗannan. Duk wani mugu, duk wani kangararre, duk wani ɗan ta'adda, duk wani mai sha'awar kashe jama'a ko kashe al'umma ko kashe ƙasa ko.
Ko kashe tattalin arzikin ƙasa. Kai, wannan addinin namu ma bai fa yadda har dabbobi a musu azaba ba.